Zubaida, littafi na 14. Alhamdulillah. Godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na kammala littafi na 13, na shigo littafi na ɗaya da huɗu, wato littafi na 14. Tsira da aminci su ƙara tabbata da goma ga fiyayyen halitta, farkon ƙaga ƙarshen aiki, Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To, ba tare da ɓata lokaci ba dai za mu wuce zuwa cikin littafi ɗin. Wato littafin Zubaida, littafi na ɗaya da huɗu, 14 kenan, don jin da za ta kasance. A littafi na 13 mun kasance mun kwana ne a daidai inda yake daka mata wani uban tsawa tare da cewar, waye ya saye su? Kin san ni dai ba sha nake ba. Oya, faɗa mini gaskiya, wa kika kawo wannan wurin bayan bana na? To, a littafi na 14 za mu ɗora daga nan don jin labarin Zubaida. Littafi ne da ya samu rubutowa daga Samuna Aliyu, ni ko mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe na karanto muku shi. Nake cewa ai sauraro lafiya. To, wannan kenan. A ciki gaba da labarin namu ko na littafin Zubaida, littafi na 14 dai ya kasance ne cikin kakarin murya take faɗi. He is just a friend fa, na rantse maka friend ne kawai. I doubt we made a deal with you. Ko baki ce mini hakan ɗin ba, kin daina kawo kowa kuma kin daina bin kowa. Wato ni zaki mayar ɗan iska, dama na san ba za ki iya ba, you know, ba zan iya sharing naki da kowa ba. Dole za ki bar ɓangare na this very moment. Ya ƙarishe yana isa bakin ƙofa inda ya zai watso mata kayanta a bakin safe ɗin nan bayan ya dawo. Riƙe shi ta tare da faɗin, haba Umar, don't do this to me. Haba dan Allah, kar ka mini haka, ina zan je idan har ka kore ni? Ana remember you say you love me. Fashewa ya da dariya kafin ya ce, saboda ke baki da hankali, kina abubuwan nan ne zaki gaya wannan magana. I love one, only one girl kawai. Ita kaɗai. Well, I was only using you and you have done your part. Dole zaki tafi ki bar min gidana before na illata ki. Riƙe rigarsa ta yi gam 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 gam, tana ba shi haƙuri tana kuka. Ina ko kula ta bai ba, kawai ya shiga jawo ta har zuwa ƙasa, har kusan sauka ya tuno ya ajiye kuɗinsa a gefe cikin ɗakin ɗin. Kamo ta yayi kafin ya fice, mu je na duba kuɗi na, wallahi idan kobo ya yi ciwon kai za ki sha mamaki, wallahi ko ke zan kama. Yana dubawa kuwa dama $7, wayo Allah, $700 ne inda suka kasance inda ya ɗauke mu. What? Inda ya wani ihu da ƙarfi ya miƙe ya ƙariso gaban Zulaiha wadda ya turmushe ta wurin tana durƙushe tana kuka kafin ya ce, where is my money? Bata amsa ba sai kuka da take. Shaƙe ta ya ƙara yana tambayar ta, cikin kuka take faɗin, wallahi ne ban ma san da kuɗinka a wurin ba. Dariyar renin hankali ya kafin ya ce, don't make me a fool, I am not in the mood to play, don haka babu wani wasa, ba ni kuɗi na tukunna tun muna mu biyu. Kallon mamaki take bin sa da shi, how could someone be so ungrateful after all abin da ya aikata mata, kuma ya tsaya yana wannan duk abin da ya kamata ya masa bayan ya gama rafin nata, bayan ya yi sun yi deal din tare sun karɓo kuɗin kuma. Girgiza kai kawai ta soma tare da faɗin, ka kasance mara imani, yanzu duk abin da kai nan inda na yadda da kai haɗuwar mu na farko da duk abin da na ma, wai har ka tashi kana min wannan magana bayan duk abin da na maka, abin da zaka saka min da shi kenan? You are right, lalle kam ni ne na kasance na cika wawuya, ba laifinka ba ne, laifin soyayyar da nake gwada maka ne, but I promise you, you will regret, za ka yi nadamar abin da aikata. You will come to me lokacin da zaka zo kana roƙon yafiyata da kuma taimakona da zaka nema, baka da wani idea akan hakan ɗin, sannan kuma zaka san kayi da ni. Jawo ta ya shiga da ƙarfi yana faɗin, ba ni kuɗi na, ba ni kuɗi na, sannan in ba haka ba ke wahala. Har waje fitar da ita daga ɗakin kafin ya dube ta ya ce, babu abin da zaki iya yi, kar ma ki yi wani abin da kike tunani zaki yi, ki je ki duk abin da zaki, wannan matsalar ki ne a kotu ina nan, babu shaidan da zaki gabatar a kotu. Fine, ki je, ni iyakar gaskiya ta na faɗa, ke kuma ba sannan ba a magana biyu a kotu, idan suka gane ƙarya kika yi to daga baya ke za a kulle, na gaya miki, a cikin cell. Oya, daga nan ki fice, kuɗin nan kuma ina kuɗin da kika sata kuma zan san yadda zan yi na amshe su. And remember baby, I will be with you. Ya ƙarshe yana nuni da ƙwayar idanunsa zuwa fiskanta. Tafiya ta so mai tana Dubawa ga uban dare, ga shi har lokacin ana yayyafi kaɗan kaɗan. Wani gefen titi ta samu ta ɗan rakuɓe tana neman layin Imam. Sosai Imam ya razana daga ganin kiran Zulaihat a wannan lokaci. Yana ɗagawa ta fashe da kuka. Cikin kuka take bashi bayanin da ya faru. Da sauri ya miƙe ya zura rigarsa yana faɗin, "Ki jira ni a wannan wurin, gane nan zuwa, saboda akwai mutane matsala sosai in kika ce za ki tafi. I will get you yanzu nan, ki jira ni." Har lokacin kuka take tana tuno wulakancin da cin mutuncin da Umar ya mata. Ko shine autan maza, a yau kam ta haƙura da shi. Imam ya zo ce, "Ki yi haƙuri, kin ga wannan shine abin da nake jiya miki. I have told you time many time, amma kin kasa fahimta ta. Rayuwar nan da kika ganta, mutanen nan da dama, kin ɗauke ta ma ba haka take ba. Be happy, be happy for you who you are. Ki koma gaban iyayenki, shine kadai abin da zai fiye miki. Ki koma ki je ki nemi gafaran iyayenki, ki yi aure. You are still young and beautiful. Son kowa kin wanda ya rasa, zai fiye miki sauƙi." Harara ta yi, harara ta manna masa kafin ta ce, "Dala malam, ka yi mini shiru. Na tambaye ka wani zaɓi ne? Idan fa kana min hakan nan, wallahi barin garin nan zan yi, shikenan. Ba haka kuma yanzu ma da ba don ɗaukar fansa da zan yi ba, wallahi ba zan bar garin nan ba. Wayo ai zan bar garin nan. Don haka yanzu ɗaukar fansa ne zai ajiye ni. I will make him pay. Nagode, nagode da nasihar da ka bani da shawarwarinka, kuma insha Allahu zan canza, zan canza." Ta ƙarishe tana murmushi. Shi ma murmushi ya kafin ya ce, "Ƙwarai kuwa, ki baccinki, ni bari na je ɗaki na. Feel at home. Ki ɗauka nan gidanku ne kawai. Gidan nan nawa ne, babu komai. Ba wai irin gidan da kika saba zama ba ne. Kin san ni student ne kuma taxi driver ne, but kar fa ki damu, akwai wata tsohuwa a cikin ɗakin nan, za ta baki breakfast." Kallon mamaki ta masa kafin ta ce, "Na yi tsammanin kai kaɗai kake, dama ba kai kaɗai kake rayuwa ba?" Murmushi yayi kafin ya ce, "Akwai kakata, bata jima da zuwa ba, don haka sai da safe." Ya faɗi haka yana murmushi kafin ya fice. Murmushi ita ɗin ma ta game da kwanciya a bisa kujera, tana mamakin wadatar zuci da godiyar Allah na saurayi mai ƙaramin shekaru kamar Imam yanda yake da shi. A gefe guda kuwa, har misalin ƙarfe 7 na safe wayan Jalal ba a ɗagawa. Ƙarshe ma ta daina shiga baki ɗaya. Zuwa lokacin nan ba Zubaida ba, hatta Anna hankalinta ya soma tashi. Daga nan suka kira Ansar suka sanar da shi abin da ke faruwa, inda ya zo kwantar musu da hankali akan su kula, babu wani abu. Akwai possibility na abubuwa da dama, maybe wayar babu caji ne ko kuma wani abu ne ya faru, babu ma makamancin abin da suke tunani, but ya san Jalal is very strong. So bari mu bari nan da 24 hours, idan ba mu ji wani abu ba sai mu yi reporting a police station. Kallon su kawai Zubaida ke yi, amma ba ta tunanin za ta iya kai har awanni 24 nan gaba ba tare da ta ji daga Jalal ba. Allah sarki, wannan kenan. A can garin Gombe kuwa, Shatima ne na hango zaune a gaban DPO, ya ci gaba da faɗin sa, "Babu wani report da aka kawo muku na accident ko kuma 'yan ta'adda haka dai? Domin ya tabbatar min da jiya yana cikin garin nan, wayarsa tana shiga, har zuwa safin nan tana shiga, amma daga baya ta daina shiga." DPO ce, "Ranka shi daɗe, ba mu samu wani report wanda ya kama da haka ba wanda ka lissafo ɗin nan baki ɗaya jiya zuwa yau. Sannan motoci ma ai mun daina, mun sa dokan motoci ba su tashi da daddare saboda guje ma faruwar hatsarurruka kuma da tabbatar da tsaro. Amma we are going to now, we are going now. Bari zan shirya yara na su biyi wannan hanyar, sannan za mu kira station da suke wannan ɓangare su ma su gudanar da bincike." Shatima ya miƙe tare da faɗin, "Ok, za mu tafi da su sa." DPO ya kaɗa kai ya ce, "Babu matsala, za ku iya." Lokacin da suka isa garin Dukku, sun samu tuni polisa sun gudanar da bincike. Shugaban tashar motoci ya tabbatar da babu motar da ta tafi daga Dukku zuwa Gombe a jiya. Haka zalika tashar motar garin Gombe sun tabbatar babu motar Dukku da ta zo Gombe a jiya. Hanya suka soma bi jeji jeji suna neman sa. Wani gefe guda suka gangara suka kalli kafafuwan mutane, da shike garin akwai damshi. Kafan da suka rinka bi kenan suka kasance da ke ba na manoma ba ne, da bambanci. Nan DPO ya tura yaransa ta ko'ina suka soma bincike. Har sun fito suna shirin tafiya ba su ga kowa ba. A ƙarƙashin wata bishiya wani police officer ya danna intercom ya sana ya ce, "Sir, akwai wani ba nan direct, yana nan a wani irin yanayi babu." Ya faɗi haka daidai wajen nan. Nan fa a take suka ƙarisa wajen. Ƙarisawa kawai su mai gwiwansa a mace ganin irin dukan da aka yi wa Jalal. Jini ne ya zuba, duk ya bushe jikin shi. Shatima zai taɓa shi, DPO ya hana. Intercom ya sa inda ya danna kafin a gama magana, "Nigerian Police Station, we are need an ambulance direct." Ya yi bayani inda suke, an gama komai.
Inda aka zo aka ɗauke shi aka yi gwaje-gwaje, yayin da Shatima ya koma gefe yana durƙushe, bai san lokacin da hawa yake zubo masa ba. Mintuna kaɗan ambulance ta iso, sai ga likitoci su ma suka fara aiki. Da sauri suka gama komai, aka sa oxygen, aka cicciɓe shi domin tafiya. Bayan ambulance ɗin nan sun gama komai, hannunsu da hand glove, inda suka wuce. Numfashinsa ya fara daidaituwa. Jin an ce numfashinsa yana nan ya sa Shatima ya miƙe ya nufi motar nasu da sauri. Dama kuma su ma haka suka haye nasu. Babban asibitin garin Gombe aka tafi da shi. Likitoci suna ƙoƙarin ceto rayuwar shi, domin dukan da aka masa ba wanda zai hankali zai ɗauka ba ne. Duk da haka dai Allah dai ya sa da sauran numfashin shi. Tabbas ya da ba don haka ba da ya jima da mutuwa, don dai kawai da sauran kwanan shi a gaba ne. Gidan Shati gida ya koma ya sanar da iyayen shi abin da ke faruwa. Umma da Baba Waziri hankalinsu ya tashi da jin wannan labari ba kaɗan ba, inda suka kasance duniya abin tsoro ne, wani zai yi yunƙurin kashe halitta irinsa wadda bai san ya ma aka ƙera shi ba. Haka zalika kuma Umma dai ta rinka sambato, idan Shatima ya ji za ta sake layi sai ya kalle ta. To wannan kenan a garin Gombe. A can garin Abuja kuma a Dasuki, familin na Dasuki, inda suka kasance suna zaune, ina cewar Alhaji Kasim chai wanda yake zaune a kan kujera, gefe da shi Faisal ne da kuma Barista Munir. Daga gefe guda ko suka yi shiru, su duka suna amsa fuskokinsu da farin ciki. Barista Munir zai ce, "Wannan alamu ne da ke nuna mana nasara tana gare mu." Dariya Alhaji Kasim ya kafin ya miƙe ya ƙarisa gaban Faisal, ya ɗan bubbuga kafaɗinsa tare da cewar, "Babu wani abin da ya kasance wadda ba daidai ba. You did a great job, boy. You deserve the reward." Faisal ya murmushi kafin ya ce, "I'm always at your service, boss." Suka gama fashewa da dariya. Alhaji Kasim ya ce, "Ku tashi ku je mu yi musu ta'aziyya so that no one should suspect us." Fitowar da za su yi suka haɗu da Momi, hawaye yana bin idanunta. Daddy na furzar da iska kafin ya ce, "Farha, me ke faruwa kuma? Menene? Wani abun ne ya sake faruwa ko kuma menene? Ki min bayani ke." Daga masa hannu sai sanda yake ƙoƙarin ƙarisowa gare ta take faɗin, "I know it, I know it. Na san you are behind at all at this. You are behind all this." Kuka ne ya kubuce mata, ta shiga dukan kirjinsa tare da faɗin, "I hate you, I hate you, you are nothing but. A halin yanzu na yi nadaman zama da kai a rayuwata." Da sauri Munir ya ƙara riƙe ta yana faɗin, "Calm down, Farha, put yourself together." Fisgewa ta yi tare da faɗin, "Ƙarya kuke yi, zan san me zan yi. Na tsane ka Munir, kamar maciji haka kake. I can't believe you. Wai kai ɗan uwana ne na jini, kai kake saka duk abubuwan nan suke faruwa marasa kyau. I hate you, I hate you all. Kuma barin gidan zan yi, ba zan zauna tare da ku matsiyata makisa irin ku ba." Fisgota Alhaji Kasim ya da sauri ya haura sama da yake ya kulle kafin kuma ya ce, "Mu jan ku, zan san me zan yi in mun dawo." Babu kunya ba tsoron Allah suka shiga falo har suka yi wa Hajiya Raliya ta'aziyya. Kausar da take dukunkune a cikin bargo, domin tunda aka yi rasuwar bata da lafiya, jin ana cewa ga su Alhaji Kasim sun zo ta'aziyya sa ta buga wani uban tsalle daga gado ta duro ƙasa. Asma da take ƙoƙarin riko ta ne kuwa tana riƙe da ƙaramin Qur'ani ta dube ta, ta zura hijabi ta ce, "Lafiya sista, ina zaki?" Bata bata amsa ba sai zura slippers da ta sauko ƙasa tana faɗi, "I can't believe that. Wa'annan matsiyata mugaye makasan ne suka zo a nan." Jin hakan ne yasa Asma saurin miƙewa ta bi bayan ta, ba zai yiwu ba. Har gaban Alhaji Kasim ta ƙarisa inda idanunta na fidda hawaye sai faman hoci take. Da mamaki ya ɗago yana duban ta kafin ya mata murmushi sai, "Kausar, ya muka ji da haƙuri?" Murya a dake take faɗin, "Don't act like innocent. Ƙarya kake, get out of here. Ka kashe mini mahaifina." Ga baki ɗaya mutanen da ke falon kallo ne ya dawo kan Kausar. Mumsi ma da take na a wurin kallonta take da mamaki. Azma ne ta matso tana ƙoƙarin janye Kausar, a hankali take faɗin, "Kausar, ki bar wannan abin mana, zo mu tafi. Kar ki je ki yi abin da ba daidai ba ko ki aikata zunubi, ki bari." Fisge hannunta ta yi da ƙarfin gaske tare da ƙarisawa gaban Daddy, ta nuna shi da ɗan yatsa tare da faɗin, "Ka fice daga nan kafin na kira maka police. I can't believe you. Kai da kanka ko kuka aikata wannan abin bayan kun yi abin da kuke buƙata, duk abin da kai." Barista Munir ya miƙe da sauri yana faɗin, "Be careful with what you say now. Lafiyan ki kalau ko kin san abin da kike faɗa?" Juyowa ta ta dubi barista tana hawaye kafin ta yi magana sai ta ji Mamsi ta fisgo ta cikin tsananin fushi suka haura sama. Juyowa ta ta sake duban ta, duk da janta da Mamsi take bata fasa magana ba, cikin kuka take faɗin, "Ku makasa ne, kuma sai kun biya abin da kuka aikata." Nan take ta jefa ta ɗaki kawai haɗe da ɗauke ta da lafiyayyen mari, wai taburman kunya ne ake naɗe ta da hauka ne ko da bori ne.
Ko minti 2 mai kyau ba su ƙara a gidan ba suka kwashi manyan rigunan su suka fice. Yayin da suka wuce, Alhaji Kasim sai faman mazurai yake yana huci shi a dole Kausar ta ci mutuncinsa, wai babban mutum kamar shi. Wani ɓangare na zuciyar shi na cika da shakku da mamakin ƙarfin hali irin na Kausar. Dafa kuncinta ta ta ɗago da idanun tana zub da hawaye tana kallon Mamsu, wacce ita ma ita take faman kwarawa idanu, fuska cike da ɓacin rai da takaici ta ce, baki na rawa Kausar ta soma faɗin, "Mamsi, zan iya rantsewa duk abin da aka aikata shi ne." Ki min shiru, Mamsi ta katse ta da wani uban tsawa ta ci gaba da faɗin, "Hauka zaki ne? Na ce kin yi hauka, kin ce ba haka ba," ta ƙara faɗi cikin tsananin fushi. A hankali Kausar take girgiza kanta, har lokacin tana hawaye, idanunta suna kallon ƙasa. Cikin rawar murya ta soma faɗin, "Mamsi, ba zan iya tsayuwa haka ba. Mamsi, I just can't stand wannan mutumi. Na san duk aikinsa ne, amma ki haƙuri, za ki fahimta. Ba matsala, zan san duk me zan yi, domin kuwa ba zan taɓa bari jinin na ya tafi a banza ba." Ta ƙarishe cikin shekar kuka. Rungumo ta Mamsi ta yi kafin ita ma ta fashe da kuka. Sai da suka yi mai isar su suka zauna bakin gado, Mamsi ta riƙo hannun Kausar kafin ta soma faɗi, "Na san duk abin da kike bayani, na san kuma ya kike ji, but what you did lately was wrong. Abin da nake so ki fahimta a halin yanzu, Papi dai ya riga ya tafi. Kin ga bai kamata ba irin abin da kike, ba zai ji daɗi ba, sannan ni ma ba zan ji daɗi ba, saboda yanda suka kasance, babanki da shi sun kasance aminai ne. Kin ga yanda ya kasance, kuma rayuwar shi ta riga ta tafi. Amma abin da nake so ki karɓa a halin yanzu, shi dai ya tafi. Ki kasance mai tawakkali. Allah yana matuƙar son masu haƙuri, sannan duk wanda ya zalunce ka a duniyar nan, kai ne a saman shi, ba yadda zai yi. Ki bari hukuma ta yi aikin ta, wannan ba a aikin ki ba ne, aikin hukuma ne, tun da dama suna cikin hakan ɗin. Ki yi haƙuri." Haka dai Mamsu ta ci gaba da bata haƙuri, ta lallaɓa ta da kalamai, ta samu ta yi shiru. A gefe guda ko sai faman masifa yake shi ɗaya yana huci. Leƙowa ta ɗanyi tsakiyar motar nan, ya dubi Faisal da yake forensic ɗin kafin ya ce, "Faisal, wai mene yake faruwa ne? An yi aikin ne da ya kamata ko? Na faɗa maka bana son wani abin da zai kasance ya zamo na zargi ko kuma a samu wani linking ɗin abin da zai san abin da ya faru, saboda na riga na shirya komai ba, bai kamata hakan ya faru ba. Ya ishe ni wannan abin ɗin. Ba na son na sake faɗa ma wani kotu, na sake faɗawa akan wani case a kotu. A halin da ake ciki yanzu, kamfani na tana buƙatar nutsuwa." Faisal ya ɗan karkato kana ya ɗan dubi bayan shi kafin ya ce, "Boss, you don't have to worry about that. Let them go ahead and press the chance. Suna nan a rana, ba su da wani evidence akan hakan ɗin." Dariya kawai barista, dariyan barista ne ya katse su. Daddy ya karkato yana duban sa, alamu yana jiran yanzu amsa dariyar me yake. Barista ya ci gaba da faɗin, "A halin yanzu haka ba shigar da ƙara ba ne a gaban su, su samu su wanye da masu hannun jari a kamfanin ne, saboda idan wasu sun yi haƙuri ba za su, wasu ba za su yi haƙuri ba. Alhaji Tahir was a very mutum ne mai matuƙar girma da mutunci a idon mutane. Yana da hannayen jari a ƙasashe daban-daban, sannan yana da banki da bankuna daban-daban na ƙasashen duniya. A lokacin da muka yi business partners da shi a wannan kamfanin, Anthony na kamfanin nasu ya bani wasu document na breakdown na business ɗin shi, wanda ya bani komai a rubuce. Na riga mun gama bin kafafun duk abubuwan nan nashi, kuma a halin yanzu shareholder na kamfanin nasa a hankali muna nuna musu, muna gayyatar su zuwa namu kamfanin. A halin yanzu su san cewa lallai kar fa su yadda. Hajiya Raliya sai kawai ta fito musu da kuɗin su da suka yi asara. Daga nan ne ko za su ji jiki su zuba kuɗaɗen su a kamfanin mu tare da damawa. Ka gani, mu ma kamfanin mu zai farfaɗo da yake ƙoƙarin fuskantar karyewan tattalin arziki. Kun ga kenan ba su da wani lokacin shigar da ƙara, ko da a ce za su shi sun san gaskiyan ma. Wancan issue ɗin ne zai danne wannan ɗin." Tun da ya soma magana Alhaji Kasim ke bin shi da kallo, lallai ya yarda da barista abokin tafiya ne. Dariya ya fashe da shi har da cire hula kafin ya ce, "You are just an incredible Anthony. Wannan yayi, yau kam dai kayi aikin da ya kamata. Don haka a halin yanzu ka je ka yi kwafi na document ɗin nan a kwamfuta, ka fara abin da ya kamata ka tura shi zuwa wani wurare a email nasu." Wata salin murmushi barista ya kafin ya ce, "You don't need to tell me what I should do. You can trust me on that." Ya ƙara shige shigar da ƙara shine babban kuskuren da Hajiya Raliya za ta yi a yanzu. Ganin motocin polisa a ƙofar kamfanin nasu ne ya ba su wani irin shock, duka da sun san da haka na iya faruwa. Motarsu tana gama faki, security suka shiga buɗe musu. Ɗaya daga cikin security na kamfanin ya soma faɗin sa, "We got some policemen here.
Wanda yake buƙatar ganinka. Gyaɗa kai yayi kafin ya ce, "Let them in." Tambayoyi polisawan nan suka masa game da ƙonewar kamfanin abokinsa da kuma mutuwarsa, sannan suka ce za su iya dawowa a any moment. Daddy ya ce, "You are always welcome. Ina farin ciki da zuwar ku a duk lokacin da kuka dawo. What I can take shine tambayoyin banza, kuma abin da 'yar marigayi take mini ba zan ɗauka ba. Zan iya yin duk abin da ya kamata saboda zaman mutunci da kuma alkhairin da ya faru tsakanina da mahaifinta, shi yasa nake ɗaga mata kafa, but next time ba zan ɗauka ba. Nan kenan. A can police station kuwa sun yi iya gaman abin da za su yi zugum, suna jiran abin da zai da shi. Ansar sai faman kai da komowa yake, yayin da Zubaida da Anna suke ta faman bin mutane da ke shige da fice da kallo. DPO ya fito sanar da Ansar, suna tafi suna magana. Detective Amir shine cikon na ukun su. Zubaida kam tun da ta hango fuskan Ansar ta cika da damuwa, ta san tabbas akwai abin da ke faruwa mara kyau da shi. Miƙewa ta yi ta nufe su. Anna ta yi sauri riko ta ce, "Mu jira su anan mana, my daughter." Kallon Anna ta yi fuskanta cike da damuwa kafin ta soma magana. Haka ta koma ta zauna ta bi umarni, zuciyarta bai daina bugawa ba da sauri sauri. Ita kadai ta dungule yatsunta tana buɗewa. A haka kuwa kala daban-daban suka dinga zarya a kunyanta, abubuwa tunani, har Ansar ya ƙariso wajen yin bata sani ba. Sai da ta ji salatin Anna kafin ta yi saurin ɗagowa kanta a zaburi tana duban su. Hawa yana fita daga idon Anna ya sake firgitar da Zubaida. Kuka ta fashe da shi tana faɗin, "Sun kashe shi ko? Na san ba za su ƙyale mu ba. Anna, iya ina yake yanzu? Ina yake? I want to see him. Please take me to him." Sosai Anna ta riƙe ta tana girgiza ta tare da hawayen da yake zuba, ta ce, "Ba su kashe shi ba Zubaida, yana nan a raye, amma sun masa illa ba kaɗan ba." Dagowa ta yi tana duban Ansar wadda yake nan tsaye jigum, ta ce, "Where is he?" Ƙaƙalo murmushi ya ɗan ɗaura kan fuskansa kafin ya soma ba su labarin abin da ya faru according to yadda ya samu labari. Sannan yake tambayar su ko sun san Shatima. Nan Anna ta faɗa masa alaƙar su da Shatima, inda Ansar ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "To, gobe da safe za mu wuce Gombe. A halin yanzu police suna kula da issue ɗin. Na faɗa musu suspect ɗinmu ne Alhaji Kasim da Suki, saboda haka shine kuma abin da asali guidance ɗin da muke buƙata. Jalal ɗin za su tafi su yi komai da komai su kula da shi." Ya ɗan ja fasali kafin ya shafi sumar kan shi sai, "Anna, to be honest, a halin yanzu zaman ku a Suleja yana da matuƙar hatsari. Kuna situation ɗin da ba za mu yarda da shi ba. Kun ga abubuwan da suke faruwa a kwana biyun nan. Alhaji Kasim yana shirya duk abin da zai yi domin ya ga ya yi komai. Mutum ne mara imani, zai iya yin duk abin da ya kamata wadda zuciya ba za ta ɗauka ba ma, especially yanzu da idon duniya ta yi masa ta aka, wanda kuma ake buƙatar sanin ainihin wane ne shi. To a halin yanzu matsala ne babba yanda ake son a san me za a yi." Annan ne ta sauke ajiyar zuciya ta kai dubanta ga Zubaida wadda har lokacin hawaye take, da alama ba ta tare da su, ta yi nisa a wani duniya. Ɗagowa ta yi ta dubi Ansar kafin ta ce, "Barista, ina za mu je kenan? Wa muke da shi a nan Abuja?" Ansar ya ɗan yi murmushi kafin ya ce, "Haba Anna, don't talk like that. Za ki sa ni na ji kamar har yanzu ba ku yarda da ni ba, kuma ba ku yarda mun zamo ɗaya ba. Gidana a wadace yake, zan iya komawa can shashin baƙi na bar muku can cikin gidan ku zauna zuwa lokacin da za mu kammala shari'ar mu. Yanzu bari na kira Hafiz ya taho da mota, idan ya so ya ɗauko su Hamma, sannan sai mu je mu ɗauki abin da duk za ku yi amfani da shi for the wani ɗan lokacin da za a gama. Wayan shi ya ciro ya nemi layin Hafiz gami da matsa gefe. Anna tana kallon shi bisa da cike da alamun mamaki irin na karamcin Ansar. Allah sarki, tausayinsa da rashin sanin iyayensa da wai da rashin yan iyayensa da ƴan uwansa da yannan ba ƙaramin damun ta yake ba. Tabbas yau da iyayensa na raye da za su yi alfahari da samun ɗa kaman Ansar. Allah ya ci gaba da kare sa daga sharrin masu neman sa da sharri. Tabbas addu'an ku alkhairi ne, kullum za mu riƙa yi, shi muke buƙata. Ansar ya faɗi haka. Ba za su iya biyan sa da abubuwan da ya musu ba, addu'an kawai za su yi masa. Tun da suka shigo gidan su Hadiza sai washe baki suke, inda an ɗanɗani kujeru masu kyau. Kamal ne kuwa ya ce wannan fulawan ne zai taɓa wancan, kawai kalli wannan ya taɓa wancan, duk ƙawanci suke. Ansar yana nunnuna musu ɗakuna da komai da komai, hatta kicin da store da kayan buƙata na abinci da sauran komai na gida. Babu laifi, ya wadace su ba tare da sun takura ba. Zubaida kallon su take, burinta bai wuce gari ya waye ta ganta a garin Gombe ba. Bayan komai ya lafa ne ko ina, inda ya sauko nufi ɗakin baƙi ya gyara komai da kayansa a wardrobe ya jera. Cikin shirya kayan ne wayan Asma ta shigo masa. Bayan sun gaisa ne da tambayoyi irin ta masoya, inda ta cika shi da shagwaɓa, shi ko sai ya biye mata yana lallashin ta, ya soma faɗa mata abin da suka faru. Ya kwaso familin su Jalal ya dawo da su gidansa da maganar tafiyan su Gombe goben Allah ya kai rai.
Hankalin Asma ya tashi da jin abin da ya samu Jalal. To wai ma menene ma tukun? Komai ya zo ƙarshe, ta furta a hankali. Cikin sanyin muryarsa ta je yana cewa, "Very soon, insha Allah, my love, za mu yi auren mu cikin sabuwar duniya mara rikici da fargaba da izinin Allah." Haka kurum ta ji jikinta bai bata hakan ba, yayi sanyi sosai. Cikin sanyin murya ta ce, "Allah ya sa, my Anthony." Murmushi ya game da limshe ido kafin ya ce, "Amin, my Anthony. Ki bacci, I will call you da safe kafin mu ce." Sallama suka yi kafin ta katse nata wayar. A gefe guda ko kwance take saman kan gado rungume da rigarsa, tunaninsa ne rinka mata yawa ƙirji, kowane hali yake ciki. Ta goge hawayen da ya zubo mata game da kankame rigar nasa yayin da take jin wani yanayi. Ta fara tuno abubuwan da ta masa a baya da abubuwan da ya haɗa su. Ta tuno irin haƙurin da ya da ita ba kaɗan ba, da irin faɗi tashin da yake yi a ganin dan ganin rayuwarta ta inganta. Ta tuno da irin sadaukarwar da ya yi saboda ita. Anya kuwa ta cancanci Jalal kuwa? Anya bai cancanci sabuwar mace ba wacce babu wani mahalokin da ya lalata mata rayuwa? Take ta ji gaba ɗaya shi is feeling ashamed kawai, tana buƙatar hakan. Tabbas ta yarda tana son Jalal, amma tunanin ranar da za a ce ta soma rayuwar aure da Jalal ɗin ne take yi yanzu. Girgiza kai ta soma yi tare da sauri, tana mai daɗa ƙanƙame hannayenta tare da rintsa idanunta, domin ko tunanin komai ba shi ya haifar mata ba, sai ganin fiskan su Labib kawai da suke cikin idanunta. A haka Anna ta shigo ta same ta gefenta, ta zauna tana lallashinta da mata addu'a. Addu'a za su yi masa shine kaɗai maganin damuwarsu, ba kuka ba. Miƙewa ta yi ta nufi baburin, hakan ko aka yi, alwala ta ɗauro, domin kuwa Allah shine maganin komai. Washe gari Anna ne ta tashi ta haɗa mata breakfast mai kyau, inda shi ma ya shigo cikin shiri tare da faɗin, "Wow, lallai kam abin yayi haka, wannan saboda ne." Murmushi Anna ta masa kafin ta ce, "Good morning, oya, have a seat." Zama yayi daga cikin kujerun da Anna ta yi masa wuri, inda ta zuba masa abinci yana ci suna hira. Jin shiru baya amsa ne yasa ta ɗago ta dube shi. Ƙwallon da ta gani a idonsa ne yasa ta ɗago da sauri inda ya kura ma abincin ido. Kujera ta ɗan jawo ta zauna gefen shi kafin kuma ta ce, "Ansar, are you alright? Are you alright?" Dan goge ƙwallar idanunsa ya inda ya ƙaƙalo murmushi ya ce, "I'm fine, Anna. It is just that you remind me my mom. Komai haka take mini, tana mini duk abin da ya kamata da girki mai daɗi. I miss her so much. Ina ma tana nan a halin yanzu na yi mata duk abin da ya kamata, na ɓata rayuwa na wajen kyautata mata. Ko da ba zan na san ba zan mata kwatankwacin sadaukar wanda ta min ba lokacin da nake yaro, amma dai zan yi abin da ya kamata." Tausayinsa ya ƙara cika zuciyar Anna, wani sabon sabon tsanan Alhaji Kasim ya ƙara wanzuwa a zuciyarta. A hankali ta soma faɗin, "Ansar, kai ɗa na gari ne wadda kowace mahaifiya za ta yi alfahari da kai. Na san addu'an alkhairi da kake musu yana isa gare su, sannan wanda ya sanadiyar su kuma ba zai tabbata a doron ƙasa ba yana zalunci, saboda Allah zai kawo ƙarshen shi." Ɗagowa yana gyaɗa kai kafin ya ce, "Haka ne, insha Allahu ƙarshen Kasim da Suki ya zo, sai ya girbi abin da ya shuka ba kaɗan ba." Hadiza ne da take laɓe ta jinjina kai ta soma zance cikin zuciyar ta, faɗi take kenan, wato duk yanda aka yi Alhaji Kasim na da sa hannu a mutuwar iyayen Ansar. Murmushi ta soma a hankali cikin ranta, ta ci gaba da faɗin, "Kai haba, ai biri ya yi kama da mutum, shi yasa ya tsaya kai da fata ganin Zubaida ta ci wannan shari'a bayan ba biyansa ko sisi ake ba. Idan kuwa haka ne, lallai za ta yi amfani da wannan dama ta ƙarishe zancen zucin nan nata ne." Tana mai duban ta ga family picture ɗin su Ansar da yake ajiye a saman wurin kuwa. Jin alamun mutum na saukowa ne ta ruga da gudu kuwa inda ta ƙariso kuwa, inda ta ƙarisa zancen kuwa. Da sauri ko ta saita kanta ta ƙarisa falo ta soma gaisawa da Ansar da Anna, sai faman fara'a take yi wa gonan auduga. Zubaida ta sauko cikin shiri, ita ɗin ma sanye take da red atamfa mai matuƙar kyau da kuma ɗigon blue ta ɗaura komai, ta sa blue ɗin hijab ɗinta wadda ya daidai iya gwiwarta. Ta yi kyau ba kaɗan ba, she is looking beautiful. Daga gani ka san tana cikin wani irin yanayi ne ba kaɗan ba. Na ta sakar mata murmushi, sannan su ma suka amsa sallamarta, wanda Ansar yayin da Hadiza da Ansar da Hadiza suka bi ta da wani irin kallo cike da wani yanayi da suke ji. Haka suka ƙarisa. Bayan sun gama gaisawa ne Ansar ɗaukan abincin sai ya koma falo ya ci gaba da ci, yana jin wani yanayi na ratsa shi. Nan Hamma ma ya fito zauna tare da su Ansar suka ci abinci, inda suka gama hiransu ba kaɗan ba. Ƙarfe 9 da wasu daƙiƙai suka ɗauki hanyar Gombe. Har waje Hamma da Hadiza suka raka su game da fatan kairi, suka ba da saƙon gaisuwarsu ga Jalal ɗin. Ansar kuwa sai da ya ja kunnen ɗaya daga security gidan nan masu gadi, ya tabbatar da ya kula da komai na lamarin tsaro, ya kula da kyau. Suna tafiya Hadiza ta yi shiri tsaf, Ta haɗa Hamma da Kamal suna kallon tashan gwaigwai, wato cartoon, sannan ta ce bari ta je kasuwa ta siyo musu kayan miya domin kuwa na firij ya ƙare. Ɗaukan ƙaramin hoton da yake ajiye a saman wurin ta inda ta ɓoye a jakarta ta yi ficewarta. Wannan takaitacce kenan. A can gefe guda kuwa zaune yake a gaban mai martaba inda ya tattaro nutsuwar shi duka ya haɗa wuri guda. Kansa na nan a duƙe har yanzu kamar yadda ya yi masa dai. A hankali mai martaba ke karantar canzawar da Shatima ya a kwanakin ne. Yana son Shatima, yana ji tamkar ɗan da ya haifa ne. Ko kaɗan baya son ganin shi a wannan yanayi. Yana jin wani irin yanayi, ko kusa baya son ganin sa cikin wannan yanayi da yake ciki. Ajiye takardun hannunsa ya a saman makeken darduman alfarman da ke malale a falon kafin ya yi gyaran murya ya kirawo sunan Shatima da ainihin sunansa haɗi da jefo masa tambayar da ya sa gaban Shatima mugun faɗuwa. Abdallah, shin akwai abin da ke damun ka ne? Shatima ya ɗan dibirbirce, ya ma rasa me zai ce, domin kuwa magana ta gaskiya ba zai iya faɗa ba. Ba zai iya faɗa wa mai martaba son ɗiyarsa yake yi ba. To ma ta ina hakan za ta kasance bayan an bayar da Zahida? Muryar mai martaba ne ya sake ji yana faɗin. Mai martaba ya sake ji yana faɗin, ɗana ne fa kai, ka faɗa mini idan akwai abin da ke damun ka, to ka faɗa mini. Tafiya Kano ne baka shirya ba? Mai martaba bai kai aya ba Shatima ya soma girgiza kai, ba haka ba ne dama. Ya ɗan ja aya tukun, ƙirjinsa ya ci gaba da buga saboda ƙwarjinin da mai martaba ya mai ya wuce ya masa ƙarya. Take dabara ta faɗo masa tun kan ya shigo ana masa waya ana neman sa asibiti, patient ɗinsa ya farka. Nan ya soma faɗin, Abba, dama akwai wani abokina ne da 'yan fashi suka tare shi a hanyarsa ta zuwa garin nan suka masa duka, to akwai yana matuƙar yana halin mutuwa ko rayuwa, yanzu haka yana asibiti yana receiving na treatment, sannan ba shi da kowa a garin nan sai ni. To shi yasa suna min waya daga asibiti sun sanar da ni ya farfaɗo. To an ba dama ina so na biya in duba shi, idan akwai abin da za a yi sai ne settle na komai kafin na tafi. Subhanallah. Mai martaba ne ya faɗi haka fuskansa cike da damuwa tare da wani irin yanayi, sannan ya ɗau ya ɗan kalle shi. Abdullah, ya baka sanar da mu ba bayan kuma duk ranar Juma'a mukan shiga asibiti duba marasa lafiya? Kai a ƙasa Shatima ya ce, ai mini afuwa Abba, a jiya ne ma abin ya faru, shi yasa ban samu zarafin sanar da kai ba. Shiru mai martaba ya haka kurum, sai ya rasa dalilin faduwar gaban da yake tsintan kanshi dalilin wannan labari da Shatima ya bashi. Ya dube shi wucewar wasu daƙiƙu sannan ya ce, ka je Abdullah, maganar tafiya Kano nan mu ajiye ta sai sati na gaba. Allah ya bawa baƙonka lafiya, sannan ka kula da shi ƙarƙashin kulawar mu, Allah ya bashi lafiya. Tabbas ba ƙaramin al'amari ne zai sa gaban sarki faɗuwa ba. Kai a ƙasa Shatima ya rinka jero godiya har da addu'ar girma da arziki wa mai martaba kafin ya masa sallama ya fice. Daidai hanyar shashin mai babban ɗaki ya hango Zahida, alamun shashin mai martaba ta nufa. Da sauri kamar mai shirin kifawa ƙasa ya fice ya nufi motarsa. Gabanta ne wani irin bugawa ba kaɗan ba, sai kawai ta basar ita ma. A gefe guda kuwa gaban Alhaji Kasim ne wani irin mugun bugawa haɗi da buga tebur ɗin da ke gabansa kafin ya ci gaba da faɗi, sun mayar min da kamfani kamar ofishin 'yan sanda. It is all because saboda stupid girl ɗin nan. If only I could kill her with my own hands. Menene? Miƙewa barista ya tare da shafa kansa hannayensa biyu ce, calm down Mr. President, kar ma kai wannan batun yanayi. A halin yanzu abubuwa da dama ni ban san ya zan yi da su ba. Abinda na yi da wadda ban yi ba cewa ake yi na, cewar Alhaji Kasim da ya kasance cikin tsananin fushi. Barista ya ce, Alhaji Kasim, abinda za a yanzu, first we need to think akan abubuwan da muka yi a baya. Muddin aka ce an yi attacking ɗin Jalal, to fa mu ne za a soma zargi. Duk wanda ya yi attacking ɗin Jalal fansa yake nema akan mutum da mu ne dole za a soma zargi. Alhaji Kasim ya shiru yana muzare kafin ya ce, ƙwarai kuwa, ba zai wuce Hajiya Raliya da ‘yarta ba, su ne kurum suke neman ɗaukar fansa a kaina, su za su aikata haka dan an ce ni nake yunkurin kashe Jalal kenan a yi haka. Barista ya fashe da dariya kafin ya ce, haba, ba zai yiwu ba Alhaji Kasim, ta yaya za ka yi tunanin Hajiya Raliya will do something wanda zai kasance irin wannan? That woman da ‘yarta ba za su iya wannan ba, sai dai in wani ne daban da ya ga Jalal yake son hakan, yake son ganin bayan shi. To waye wannan kenan? Alhaji Kasim ya tambaya yana mai tsare barista da idanu. Tafe hannu barista ya soma tare da faɗin, kar ka damu. Wata muguwar murmushi ya kafin ya ce, Umar ne wannan yaron shine. Na yi shiru ne domin na ga yadda za a yi, to amma babu mai numfashi a cikin su huɗun nan, Jalal, Labib, Salim da kuma Tarik. Kar fa ka manta ya harbi Salim a wajen nan, kar ka manta da yadda ya reacting rannan A idanunka da yadda komai yake, zai iya ɗaukar fansa, zai iya komai akan yarinyar nan. Gyaɗa kai yayi kawai, sannan yana huci kafin ya ce, "I won't let him to drag me into the." Murmushi kawai barista ya kafin ya ce, Come to think of it." Alhaji Kasim ya ce, "You are ready. A halin yanzu dole za a yi abin da ya kamata. Don't forget, mu muka jawo yaron nan cikin mu wannan matsala. A halin yanzu kuma ya riga ya yi ƙarfi, ba za mu iya wani abu da shi ba a yadda kake tunani fa. A gani na, abin da za a yi, what we should do a halin yanzu, mu ƙarisa mu sanar da shi mun san komai abin da ya aikata ga Jalal. Ya yi laifi, ya ɓoye a inuwar mu, tun da mu ne muke saka shi kuma mu ne suspect a idon police. Kaga abin da za a yi yanzu kawai, just mu yi obey, shi ma ya yi obey akan mu muka saka shi ya yi, tun da shi ɗin abokin aiki ne. If we not, to fa abubuwan da zai zo ya kasance mana wani yanayi. Amma kai ya ka gani?" Dariya Alhaji Kasim ya fashe da shi kafin ya ce, "Shi yasa nake son ka, barista. Wannan miliyoyin kwanyar taka da wannan melalliyar kan taka ba a banza ba wannan uban sankon. Now kai abin da ya kamata, kar ma ya tunanin zai ɓace mana ne. Muna da sanin komai akan shi everywhere inda zai shiga." A gefe guda ko, tun daga nesa mom take rakuɓe rakuɓe tana tunanin shiga ɗakin, domin kuwa ta hango cikin gilas yana zaune kujera mai kallon na Tarik ɗin. A hankali ta sa hannu ta tura ƙofar ɗakin ɗin. "Me kike a nan?" Dad ya tambaya yana watsa mata mugun kallo. "Don Allah ka bar ni na ga ɗana, don girman Allah na roƙi arzikinka, please kar ka kore ni." "Get out of here, you have no right over my son. Yanzu baki ji kunyan zuwa nan ba? Wallahi kin ji kunya, kin ji kunya. I hate you, I hate you, Karima." Ya ƙarishe maganan shi a bisa kujerar nan da yake haɗe da goge hawayen idanunsa kamar wanda aka matsini. Tarik ya buɗe ido da sauri. Momi ta ƙariso wajensa tana faɗin, "My son Tarik, my son." Bata kai aya ba ya fara ƙoƙarin tashi, duk da ba baya ji hakan, kuma gashi kansa da yake masa wani irin yanayi kasancewar internal injury ne an masa aiki. Da zafin nama yake faɗin, "Me kike yi ana? Get out, I don't need you in my life. Just go back to your lover or whatever you call him. Baki da amfani a gare ni a halin yanzu, ba zan kira ki da uwa ba. I hate you, just get out." Muryarsa a sarƙe sakamakon tarin da ya ci ƙarfin shi. Hankalinsa gaba ɗaya ya tashi ganin yadda Tarik yake tari kamar zai amayar da kayan cikinsa. Momi ta ruɗe sosai tana kiran sunansa yayin da Daddy ya fice kiran likita a guje. Nan fa ɗaya daga cikin polisawa masu tsaron Tarik ɗin ya bi bayan Daddy. Fitowarsu kenan daga cikin wurin. A ɓangare ɗaya ko, fitowarsu daga kamfanin kenan sakamakon wayan da Janet ta yi masa ta sanar da shi Hajiya Farha ba lafiya. Daga kamfani kuwa ya hangi Hadiza, wata murmushi ya sake domin ya san ba a ganin ta haka kawai. Da sauri ya ce da direba su koma kamfani. Nan ya sa security guda ɗaya ya shigo da ita. Suna zaune suna a wani meeting room shi da barista. Security ya turo ƙofa ya shigo da Hadiza. "You can enter." Kallon shi kawai ta yi game da taɓe baki ta shigewarta, ba wai don ta gane me ya ce ba. Daga nesa barista yake kallon ta inda yake suɗa baki kullum idan ya tozali da Hadiza haka yake. Alhaji Kasim ya miƙe yana murmushi kafin ya ce mata bismillah, ya ƙarishe yana mata nuni da kujera. Zama ta ta watsa wa barista mugun kallo ganin idanunsa da yake kanta. Ba tare da ɓata lokaci ba ta gabatar musu da abin da ya kata. Uru Alhaji Kasim ya yi hoton nan da ta miƙa masa, yake son gano fuskar mutumin jikin hoton nan. Ba kowa ba ne face marigayi Alhaji Ma'aruf Kuma, wadda ya ambata a zuciyarsa shine ko shakka babu wannan Alhaji Ma'aruf ne, sannan wannan matarsa ce wadda suka yi dabi da ita a kotu. Murya na rawa Alhaji Kasim ya nuna ma Hadiza hoton kafin ya ce, "Ina kika san waɗannan?" Hadiza ta juyar idanunta kafin ta ce, "Zan tambaya dai, ina ka san su? Ko da shike na san kai kai ajalin su da irin zaluncinka." Alhaji Kasim ya kafe ta da ido kafin ya ce, "Be careful with your harshen ki, lady." Taɓe baki ta yi kafin ta sa hannu ta fisge hoton ta wanda ta yi masa nuni da matashin yaron da ke jikin hoton, sannan ta ce, "Za ka iya gane wannan fiskar?" Barista a matso yana kallon fiskar yaron tamkar ya san shi. A fili barista ya furta, "Ansar Kumo, ƙwarai Ansar Kumo, Ma'aruf Kumo, shakka babu ɗansa ne." Daddy ya miƙe gami da cire hulan kansa ya jefa da shi yana faɗin, "Me ke shirin faruwa da ni bayan na gama da Ma'aruf Kumo da iyalansa baki ɗaya? Ashe na kashe maciji ban sare kansa ba ne. No wonder dole zai yi wannan abubuwa duka da suke faruwa a kotu. Ba zan bar haka ya faru ba. I will finish him just like I did to his family.
Ba zai yiwu in ga wannan yanayi a gare ni ba. Kallon barista ya kafin ya ce, "Get me Faisal right now." Daga haka ya fice, sai kawai huce ke tamkar kububuwa. Gaba ɗaya ji yayi duniyan nan tana neman juya masa baya. Haka ta miƙe, Hadiza ta miƙe ta ce tare da faɗin, "Ni ko fa ka zo ka sallame ni tafi, don bana aikin banza fa." Barista ne ya sha gabanta tare da faɗin, yana wani tanɗe harshe yiwa tsohon ma yake faɗin, "Relax, I will take care of you. Mu je mota na baki kuɗin aikin ki." Babu musu ta bi bayan shi tana narka masa harara, domin ko ba komai ta san Habibu ya fi wannan fasali. Hasali ma ba don kyau da Allah ya masa ba da ba za ta aure shi ba, saboda laruran da yake fama da ita, amma banda wannan yana da kyansa. To wannan kenan. A can prison zaune yake ya jigum akan gadonsa wanda yake tamkar na 'yan makarantar kwana. Kallon yanayin wajen kurum yake yi da mutanen da suke wajen, wanda ko a mafarkinsa bai taɓa hango kansa a makamancin haka ba. Kai, ai ko aka karen gidansu ma ɗakinsa ya fi wannan, balle ma'aikata. Wai shi yau Salim da Suki shi ke rayuwa a wannan waje kai, saboda wata yarinya 'yar ƙauye, ba ƙauye mai kiwo, wai yau a dalilin ta yake wannan rayuwa. Kai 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 kai, this is nightmare. Ƙwalla mai zafi ne ya cika masa idanunsa da ƙarfin gaske da ke abin da ke wurin na gefen shi. Oh, oh, a hankali shi ma cikin fushi ya buɗe idanunsa kafin ya malmalo wata uwar ashar ya maka, wadda duk sai da ya tashi waɗanda suke bacci. Gashi kuma ranar hutunsu ne. Salim kam maimakon ya bashi haƙuri, sai wani uban ashar da ya zunduma mishi. Wani uban tsalle da ya sha ta kuma wuyan Salim ya shiga tsine masa da aiko masa da wani abubuwan da yake. Yan ɗaki kuwa sai leƙe suke suna ihu, wasa suke gani kamar menene. Shigowar Labib kenan riƙe da bokiti. A tamanin yadda bokitin ya shiga kwatan ɗan uwansa da yake hannun Ogacuba. Haƙuri ya fara bashi. Ogacuba gashi baya ji baya gani. "Let me teach this wannan banzan rat ɗin lesson. Ba wai kana gadara kai ɗan Kasim da Soki ba ne? To ko shi Kasim da Soki ne ya zo wannan gidan, dole ya mana biyayya, saboda nan masarauta ta ni nake mulki." Sai da Labib ya ba wa Ogachukwu haƙuri, sannan ya tabbatar masa da zaran sun fita daga prison nan zai masa abin da ya kamata, zai samu lauya wadda zai handling na case ɗinsa, shi ma ya fice, sannan ya haƙura ya ƙyale Salim. Bisa wannan yarjejeniya har wani daɗi Ogachukwu yake ji, inda ya sa ya ji, sannan ya ba wa Salim haƙuri. Shi kuwa sai wani fiffisgewa yake, ga jikinsa bai saba da wahala ba, duk ya wani tattauzewa, ya sauya kamanni. Labib ne ya jawo Salim gefe tare da faɗin, "You are very stupid, you and you know. Ka san ta yadda za ka yi faɗa da wannan ne? Kana kallon shi shahararren ɗan fashi." Hararensa kawai Salim yake yana goge jinin bakinsa, domin kuwa ya ji ba kaɗan ba. Duk laifin Labib ne. Idan da a ce ba su biya masa ba, da yanzu yana tare da Kausar ɗinsa. Gashi yanzu sun je sun yi abin da za su yi, ya raguza aurensa, ya ruguza farin cikinsa, ya ruguza rayuwarsa. Labib ya ci gaba da faɗin, "Guy, we need to put up with everything around this wannan wurin na wani lokaci. Ka san dai a halin yanzu mun kusa fita a nan domin mu je mu ɗauki fansan mu." Ya ƙare shi maganar shi ne yana making na sauran kwanakin da ya rage musu su fice daga nan a shige kotu. Wata kalandar da take wurin ne ya duba ya gani. Hararansa kurum Salim ya gami da kwanciya akan gadonsa, zuciyarsa tana ta fama da kunci. Daga nan aka fara kiran sallar magariba, suka shiga garin Gombe a ɓangaren su kenan. A gefe guda ko bayan gama bawa Shatima labarin abin da ya faru, Shatima ya ba su labarin yadda aka yi ya same shi. Duk jikin Jalal ɗin bai duk da jikin da yake ji bai hana shi wa Shatima godiya ba. Cikin muryarsa da baya fita sosai, Shatima ya girgiza kai ya ce, "Ka daina mini godiya, Jalal. Idan dai ina da ikon cire maka ciwon nan, da na yi shi tun ba yau ba. This is the last I can. Murmushi Jalal ya kafin ya ce, "Brother, can you help me with a phone? Ina buƙata na yi magana da family na, ina son jin halin da suke ciki. Na san a halin yanzu sun neme ni sun rasa, sannan na san suna buƙatar jin muryata, kuma na san suna cikin hatsari. I need to protect Zubaida. I need to protect Zubaida." Ya ƙarashe cikin rage sauti saboda raɗaɗin da yake ji. Tausayin Jalal ne ya cika zuciyar Shatima yana jin haka, ganin gaskiya irin su Jalal ba su da yawa a duniya. Ka dubi yanayin da yake ciki da situation ɗin shi, amma shi maganan family yake. Sauki ajiyar zuciya Shatima ya kafin ya ce, "Jalal, babu abin da ya samu familin ka. According to police, your family already sun riga sun san abin da ke faruwa, sannan ba ni da contact ɗinsu a halin yanzu. Abin da za a yi amma dai most important shine ka samu lafiya. 'Yan sanda suna bincike, sun yi abin da ya kamata, Sun kula da kai sosai yanayin jikinka. Dokta ya ce a bari zuwa gobe idan ka daɗa samun ƙarfin jiki tukunna za a san me za a yi. Jalal ya shiru yana tunani, for how long zai iya zama a nan? Wa zai kula masa da Zubaida baya nan? Sannan wani hali Anna suke ciki yanzu? Ya san for sure ta shiga tsananin damuwa. Muryan Shatima ne ya tsinkaya yana amsa sallama. Wata mace ce mai kama da Shatima sosai, sai kuwa yar budurwan da ba za ta wuce shekara 12 ba. Shatima ya miƙe yana faɗin, "Umma, sannu da shigowa." Umma kan bata ma iya amsa wa Shatima ba, sai kallo da ta bi Jalal da shi. Kurum sai ta ji tamkar ta san wannan fuska. Gaba ɗaya jikinta, rigar jikinta ta tashi ne. Ƙarisowa suka yi ita da Amira, suka zauna a kujeran da ke gefe suna kallo suna yi ma Jalal sannu. Jalal ya ɗan yi ƙoƙarin miƙewa yana so in zama. Umma ta yi taraf ta ce, "A'a, da Allah kar ka tashi, kar ka tashi, na yafe maka wallahi. Sannu ka ji ko? Sannu, ya jikin?" Jalal ya ɗan yi murmushin ƙarfin hali ya amsa da ƙyar. Shatima ya introducing na ummansa da ƙanwarsa ga Jalal, suka gaisa da shi da Umma. Sai faman jansa da surutu take, kai za ka rantse sun saba tuntuni. Abin har ya soma damun Shatima, don likita ya ce Jalal kar ya yi surutu sosai saboda aikin da aka masa. Ya san halin Umma, idan ta ringa jero ma Jalal tambayoyi sai kawai ya sha kunya kafin ta bashi kunya, gwara ma ya katse zancen. Ya kai dubansa ga Amira wacce ta sake baki da hanci tana kallon Jalal kafin ta ce, wai ya ce, "Little, ba za ki gaida abokin nawa ba ne?" Amira kan baki buɗe, baki ba shi da birki, ko da yake sak Umma ta gado. Buɗan bakinta sai cewa ta yi, "Mr. Handsome, ya jikin?" Murmushi kawai Jalal ya kafin ya amsa mata. Takaicin duniyar na ya cika Shatima, tuni ya miƙe kafin kuma a sake barbaɗo wani wata zancen. Umma ta tashi ta ce, "To shikenan Umma, ku tashi in raka ku. Kin ga yanzu za a kira isha'i, kin san baba baya son ku rinka kai wannan dare, Malam Halliru ma haka." Harara Umma ta watsa masa, sannan ta sani sarai ta riga ta ɗago nufin Shatima baya so ta ji labarin yan fashin da suka tsare Jalal ne. Miƙewa kawai ta ba dan taso ba ta shiga sallama da Jalal. Shi kuwa har ga Allah ya ji daɗin yanda umman nan nashi ta yi haka, ya ta musu godiya har suka fice. Shatima na jan hannun Amira tana turo kai tana kallon Jalal, ta ɗaga masa hannu, "Allah ƙara sauƙi, Mr. Handsome." Jalal kam dai yarinyar ta bashi dariya, lallai kan familin Shatima sun burge shi, gashi kuwa kanwar nan tasa Tom and Jerry shi da ita, duk da dai ratan da ke tsakanin su na shekaru, ga umman nasu ma kana ganin ta akwai barkwanci. Wata uwar rankwashi Shatima ya zuba wa Amira bayan fitar su daga waɗannan kafin ya ce, "Wato tsabagen kere yana nema da iskanci, wa iskancin naki ya tashi a kaina ya koma kan abokina ko? Wato kere yana ne ba da kyau." Turo baki ta yi kafin ta ce, "To ba gaskiya na faɗa ba ne, wallahi ya fi ka kyau." Gajeren tsaki kawai ya shiga jawo kunnenta har jikin mota. Umma da take zaune a kwanan ta taɓa baki ta ce, "Ai idan ba ku yi ba, ba ku jin daɗi. Kun saba dama." Malam Halliru gaisawa suke da Shatima lokaci guda yana dariyan faɗan Shatima da Amira. Har sai da ya ga ficewar motarsu daga asibitin kafin ya koma cikin asibitin. Daidai hanyar da zai sada ka da wadin ya hango su, da mamaki yake bin su da kallo. Tabbas ya gane Anna da Zubaida, sai dai bai shaida namijin da suke tare da shi ba. Da sauri Shatima ya karisa gare su. Anna ta, "Anna, ashe kuna ta fito, barkanku, barkanku da zuwa, barka barka, sannunku." Shatima ke faɗan haka lokacin da ya karisa game da miƙawa Ansar hannu suka yi musabaha. Tuni Anna da Zubaida sun gane Shatima, ga baki ɗaya suka gaisa haɗe da jin jajen abin da ya faru da Jalal. Jin Anna ta so jero masa tambaya ne yasa ya saurin cewa, "Mu ƙarisa ciki." Jalal ɗin ma bai jima da farkawa ba. Shatima ya soma yin gaba yayin da suka ɗunguma suna bin sa. Yana kwance kan gado, idonsa a rufe kamar mai bacci. Yana sanye ne da wata irin riga ash colour wadda yake sanye da wadda ake sakawa duk wani patient na asibiti. Jin taɓa ƙofar ne da sallama ya sa buɗe idonsa a hankali. Da mugun mamaki yake bin su da kallo, domin bai tsammaci ganin su a wannan lokaci ba, bai tsammani haka ba. Mom kuwa da take kallon sa, bare kuma har da love of his life, matarsa Zubaida. Daga nesa take hango idanunsa da ya cika da ƙwalla. Jalal ya soma yunƙurin miƙewa, Anna ta ƙariso da sauri tana girgiza masa kai alamun kar ya tashi. Duk iya ƙoƙarinta na ganin ta mai da shi mai da kukanta ita ma sai da ya kuɓuce mata. Fuskarsa take shafawa tare da faɗin, "Me suka maka haka? Me yasa suka maka haka? Me yasa suka ma haka? Suka ma haka? Suka maka haka? Why, why, my little boy, my son?" Kuka ne da ya ci ƙarfin Anna. Hannunsa mara ciwon nan ta riƙe inda yake goge mata hawaye, ya ɗaga yana girgiza kai cikin muryar marasa lafiya yake faɗi, "Anna, please, don Allah ki daina kuka, kin ji? Mu gode wa Allah da ba su cimma burinsu a kaina ba." Ta riƙe hannunsa tana sumbata kafin ta ce, "Allah baka lafiya, Jalaluddin."
Allah shiga tsakaninka da mugaye. Murmushi kawai Jalal ya kafin ya amsa da amin annana. Ansar ne ya ɗan miƙa masa hannu suka yi musabaha kafin ya soma gaisawa. Jalal zai so mai Ansar godiyan ɗawainiyar da yake da familin shi. Ansar ya saurin kawar da zancen da faɗi, "Don't ever start hakan ɗin, bana buƙata. Na san Anna ta goge ka daga cikin 'ya'yanta saboda a halin yanzu ni ne sabon ɗanta. Ka san an fi son sabon ɗa fiye da tsoho." Gaba ɗaya suka yi murmushi idan ka ɗauke Zubaida da take rakuɓe a bayan ƙofa. Gaba ɗaya tana jin wani irin feeling ne for what happened to Jalal. Ashe dai lallai kan da babbar matsala ba kaɗan ba. Waige-waige ɗan soma yi shi da kansa, gabaki ɗaya sun ɗago nufinsa neman Zubaida yake. Tabbas idan bai ganta ba akwai matsala. Idan ya ga wannan fuskar ɗin shi kenan, wanda da kullum da shi yake kwana yake tashi. Shatima da Ansar suka fice suna dariya suna hira tamkar sun san juna. Anna ta juyo ta kalli Zubaida wacce fuskan take duke, ba sai an ce maka hawaye take ba. Juyowa ta tana duban Jalal wadda ya kafe Zubaida da ido kafin ta ce, "Bari na zauna a reception." Ta ɗan fita tana murmushi tana goge ragowar hawayen idanunta. A hankali ta ɗago idanunta ta sauke a jikinsa wadda suka jiƙe da hawaye akan kyakkyawan fuskarsa. Kallonta yake yi babu ko ƙyafta ido. Ta tako a hankali ta turo tun daga farkon haɗuwarsu ta tuno irin ƙalubalen da suka fuskanta, ko in ce waɗanda suke kan fuskanta a komai na rayuwa kamar yau. Ta tsaya a gaban gadonsa ba tare da ta furta komai ba. Hannu Jalal ya miƙa mata ya riƙo hannunta ta soma faɗin, "I'm sorry, I'm so sorry ya je." Kuka mai ƙarfi ne ya kubuce mata. Kwanciya ta yi kan ƙirjinsa ta yi ta kuka mai tsuma zuciya. Duk da raɗaɗin ciwon da yake ji bai hana shi jin sanyin daɗi na ratsa shi ba. Hannunsa yake ji wani irin yanayi inda yake ya dafe ya ɗan rungumo ta, idanu a limshe yake shaƙar ƙamshinta. A hankali ya soma furta mata, "Please Zubaida, please." Ya ɗan yi shiru har zuwa lokacin dai cikin ɓargo da tsokarsa yana jin zogin kukanta. A hankali ya ci gaba da faɗin, "Please ki daina kukan nan, yana cutar da ni." Tsit ya ji ta daina kukan nan, sai ajiyar zuciya take. Sharkaf ta jiƙa masa gaban riga da hawaye. Ɗan dafe jikin bango kawai yana ƙoƙarin tashi. Da sauri ta taimaka masa tana ƙoƙarin taimaka masa haɗe da goge hawayen idonta. Kallonta yake yana murmushi haɗe da ɗan ciccize leɓe saboda wajen aikin da aka masa yana zogi. Filo ta saka masa ya ɗan jingine da garu yake shingiɗa. Kallonta yake yanda take ta faman goge ragowar hawayen nan. Hannunta ya buɗe kafin ya ce mata, "Come here." Ya buɗe hannu. Babu musu ta ƙarisa ta hawa gadon ta shige jikinsa. A hankali yake shafa kanta yana faɗin, "Zubaida, bana so kina blaming kanki bisa abubuwan da suke faruwa da ni. None of this ba laifinki ba ne, Mrs. Beautiful." Ɗago ido ta tana duban fuskan shi na ɗan wani daƙiƙai kafin ta sunkuyar da nata ƙasa take faɗin, "But I don't want to see you a wannan yanayi. You deserve all this? Baka cancanci hakan ɗin ba, ni ne na cancanci haka. I'm sorry to say, but I already made up my mind. Na riga na bar wannan, duk abin da ya faru a laifina ne, sannan kuma ina fata komai ya zo ƙarshe." Dago ta yi da kyau yana duban ta kafin ya ce, "You what? No, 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 Zubaida, ba zai yiwu hakan ɗin ba. Ki janye, kar ki ma ƙara hakan ɗin. Ba zai yiwu ki ce wai kin janye wannan abin. Za ki janye? Ina, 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 ba zai yiwu ba. Dole ne Alhaji Kasim yana kallo ba yadda zai yi. Dole yaran nan Labib da kuma Salim yana ji yana kallo ido cikin ido," kafin ya ci gaba da faɗin, "I won't allow you to do that." But ya je bata kai aya ba ya katse ta ta girgiza kai yana faɗin, "Ba zai yiwu hakan ɗin ba. Dole su amshi laifin su na abin hukuncin su na abin da suka aikata. Don haka ki bari, please baby, don't give up. Kin ji? Don't give up. You are not doing this for yourself alone, you are doing this for sauran al'umma ne. Akwai mata da dama waɗanda suka fuskanci haka, amma a halin yanzu idan har suka samu daman magana za su yi magana. Kin san irin daɗin da za su tsinci kansu a ciki lokacin da labarin ke isa gare su? Shirun da zaki shi zai ba da damar hakan din, za su yi farin ciki. And this is not a revenge, ba ɗaukar fansa ba ne wannan, domin kina da right ɗin da zaki haka, kina da right na freedom ɗin da zaki yi magana a ko'ina. You are not alone, you have us all." Kallon Jalal take yi, soyayyarsa na ƙara dulmuya ta da tausayinsa yana ratsa zuciyarta. Za ta iya yin komai a halin yanzu. Ta ƙara faɗa jikinsa ta rungume shi, ya ɗan yi ƙara saboda ciwonsa da ta fama. Da sauri ta miƙe tana faɗin, "Oh, I'm sorry, I'm so sorry, kaji ban san zai cutar da kai ba." Kallon ta kawai yake tare da siraran idanun sannan wanda ta duk ta dibirbirce ga baki ɗaya. Makale ta ya sake yi tare da dubanta da kyau. "Relax, it's nothing serious." Ta ɗan kalle shi ta ce, "Are you sure?" Gira kawai ya ɗaga mata.
Gama gami da dubansa, dimple ɗinsa suka ɗan lotsa kafin ya ce, "Na ji sauƙi tun da na yi tozali da ke. Baya, tell me what happened, me yake kara me haka? Duk hijabin da ke jikinki, na ga raman da kika yi." Dan turo baki ta yi kafin ta ce, "Ba kai ba ne, na tsorata sosai akan kar in rasa ka." Cike da jin daɗin kalamanta ya shafa yan yatsunta kafin ya ce, "Nothing, a bar wannan hawayen daga yanzu, kin ji ko, sweetheart? Baya, give me a kiss." Ya ƙara shi yana turo mata baki wanda suka ƙara ja kamar fresh tumatir. Zaro ido ta yi tana duban shi, kashe mata ido ya kafin ya ce, "Yes, shine kaɗai abin da zaki mini yanzu." Tafukan hannunta ta sa ta rufe fuskanta da su. Murmushi Jalala ya kafin ya ce, "I'm serious, Mrs. Beautiful." Turo baki ta sake yi tare da langwabar da kai ta ce, "Please ya je, zan yi kuka fa." "Ok, ni kuma sai na kira Dr. Khalisat." Ai kukan shagwaba ta soma tana masa. Ya saurin kwantar da ita kan kirjinsa kafin ya ce, Okay, fine, but you, a halin yanzu dai kina tare da ni, ba za ki min kiss ba ko zan samu in yi bacci? Haka zan amshi haka. Bacci? Ina za ka gani bayan an jima kaɗan za mu tafi masaukinmu." Hannunsa ya sa ya zame hijabinta tare da faɗin, "Kalle ki da kyau fa, baby. Ina kuma za ki je? After all kin zo jinyar mijinki ne." Knocking ɗin da aka yi ne ya katse musu zancen su. Ta yi saurin mai da hijabinta, sannan ya ba da izinin shigowa. Zubaida za ta sauka daga gadon ya riƙo ta yana raɗa mata, "Stay right here, baby." A hankali take faɗin, "Please ya je, please mana." Daidai nan doctor ya shigo riƙe da fayil. Murmushi ya musu kafin ya soma gaida Jalal. Zubaida ma ta gaida shi cike da jin kunyan yanda Jalal ya hana ta sauka. Su Annama har da su Shatima take suka shigo, wanda suke dakewa doctor baya. Yo Allah, sabon kunya ya mamaye Zubaida kaman gadon ya tsage ta shige ciki. Doctor ya ce, "Amma dai waɗannan sabon aure ne ko?" Ansar ya tarabe ce, "Ƙwarai kuwa, kaman ka sani, doctor." Doctor ya murmushi ya ce, "I see." Jalal murmushi kawai shi ɗin ma yana satar kallon Zubaida. A hankali ta samu ta zame ta sauka daga gadon sanda doctor ya soma bayani wasu Shatima. Doctor dole Shatima ya ƙi su Anna da Ansar suka yi su kwana a hotel, dole sai dai ya kai su su kwana a gidansu tunda akwai wadatattun masauki. Kai tsaye hotel ɗin nan da suka yi booking suka je suka ɗauko kayayyakin su. Ansar bai damu da kuɗin da suka kashe ba, sai da suka biya asibiti suka ajiye wa Zubaida kayanta da komai da Jalal ɗin da suka taho da shi, suka nufi gidan su Shatima. Umma ga baki ɗaya ta rasa ina za ta saka su saboda karamci, takaici dai ɗaya kawai sun samu tarba mai kyau da dattako a gidan Baba Waziri, wato gidan su Shatima. Ansar da ɗakin baƙi suka sauke shi wadda yake haɗe da kusa da ɗakin Shatima, yayin da Anna ne ta sauka ɗakin Umma. Nan fa Amira ta rinka zuba wa Anna surutu, musamman da ta ji tare suka taho da matar Mr. Handsome. Gaba ɗaya ji ta yi ta haƙa ta ga Zubaida. Sai dai ina, sai da Umma ta shiga ta kore ta falo kafin ta fice ta ƙyale. Amma Baba Waziri ya shigo suka gaisa, inda Umma suka masa iso, in ta musu iso. Ya ji daɗi sosai na saukan da suka yi a gidan nan. Sannan Shatima ya musu jajen abin da ya faru ga Jalal. Ya shaida musu ranar sati, wato ranar Juma'a, shi ma zai je duba Jalal ɗin. Da shike yana da tawagan mai martaba na masu rakiyan duba marasa lafiya a asibiti bayan saukowa daga sallar Juma'a. Sun ji daɗi da karamcin nan nasu sosai. Abinci Anna har uwar ɗaki ake kai mata. Su Umma kuwa ba a magana, ba a ƙasa a gwiwa wajen jan Anna da labari. Anna kuwa gani take irin sakewa da dattako nasu ne, sai ta lura tana da son jin ƙwaƙwaf. Hakan bai hana ta gaya mata abubuwa na ibtila'in da suka fuskanta ba, musamman Zubaida da Jalal. Ta tausaya musu, musamman Zahida, har ma da ɗan share har da share ƙwallon ta gabaki ɗaya. Umma sai da ta yi wani irin yanayi. Bayan wucewar wani lokaci suka ci gaba da labari tamkar sun jima da sanin juna. Wannan takaitacce kenan har yanzu daga cikin littafin Zubaida, littafi na 14, wadda duka duka a halin yanzu na zo mataki na ƙarshe, shafin ƙarshe, babin ƙarshe, shafin ƙarshe, layin ƙarshe a cikin littafin Zubaida. A gefe guda a asibiti, tea ta haɗa masa half coffee, sannan ta ƙarasa bakin gadon ta miƙa masa cikin tsanaki. Bai karɓa ba, sai kafe ta da idanu masu rikitarwa wanda ya rikita mata lissafi. Bai karɓa ba, kawai haka ya kasance. Oya gashi. Ta faɗi haka, ba za ta iya jure wannan kallon nasa ba. Abin da ya ji kenan ya soma ya kwanta haɗi da limshe idanunsu. Zaro ido ta yi waje tana tambayar kanta, me ke shirin faruwa da shi ne? Ko dai ya ji zancen zucin nawa ne, ko kuma dai kawai dai dan kar ya sha tea ɗin ne? Wani ɓangare na zuciyarta ne ya raya mata a haka. A hankali ta buɗe murya ta soma ambatan sunansa, "Ya je, dan Allah ka tashi ka sha. Ya je, dan Allah ka tashi ka sha tea, ka ji ko?" Shiru ya mata, still idanun shi na nan a limshe.
Ɗan sayar da idanu ta yi kafin ta ɗanɗane kan gadon, sannan ta sake kiran sunansa. Ido a limshe yake faɗin, "Am okay, ba zan iya sha ba." Ta marairaita murya ta ce, "But you hear what the doctor say kuma ɗazu-ɗazun nan ko? You need something, abin da ya kamata na liquid into your system. Oya please, da Allah tashi ka sha ko kaɗan ne." To alhamdulillah, duka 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 a nan na kawo ƙarshen littafin Zubaida, littafi na 14. Sai a mini haƙuri da uzuri na ɗan lokaci kaɗan, ba da jimawa ba mu haɗu a littafi na 15 ɗin, wanda shi ma tare suke da ɗan uwan shi. Mu je zuwa. A halin yanzu mun zo mataki na gaban tsakiyar labari. Alhali dai kun ji inda labari ya kasance. To ga su nan dai a asibiti, zai tashi ya sha tea ko yaya? To shin mai martaba zai zo ya ga wannan ne ko ba zai gan shi ba? In ya gan shi zai gane cewar ɗan shi da ya ɓata ne tun yana jinjiri ko ba zai gane ba? Kai, amsar dai na nan a cikin littafin. Ya batun shari'ar za ta kaya? Ina labarin Alhaji da Suki da Barista Munir? Za su kai labari a kotu kuwa? To wai shin ya batun Labib da Salim da Tarik da suke prison? Tarik na nan, zai tashi ko ba zai tashi ba? Amsar na nan a cikin littafin Zubaida. To ku nemi littafin Zubaida na 15, tare suke.